Sallah a inda yake akwai hotuna makruhi ne, bai dace ba inda yake akwai hotuna, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a gabansa akwai labule wanda yake akwai zanen tsuntsu, ya ce a cire shi. Bayan ya idar da sallah ya ce a miƙe anna qiramaki, ya ce a cire shi. Saboda haka wannan ya nuna kan cewar wato ba a so a yi sallah a wuri wanda yake akwai hoto. Illar shine idan zai shagaltar da mutum, zai ja hankalinsa, sai mutum ya shagaltu da kallo. Kuma ba wai kawai wai sai hoto ba, hatta rubuce-rubuce da ake na ayoyin Alkur'ani, kaga waɗansu masallatai an rubuta a jihar ƙibla ko a zagaye masallacin da ayoyin Alkur'ani. Wannan adam musamman a jihar ƙibla malamai suna inkarinsa kamar yadda aka rawaito daga Imam Malik, saboda abin da yake ciki na jan hankali da cirewa mutum khushu'i. Don wani lokaci ana sallar sai ka tsaya kai ta gani wancan munjaye ne ko takuri ne, aluja ne ko alu baki ne, mata aya ce, aya ce ko hadisi ne, shikenan har sai ka manta ma sallah kake yi. In kai kaɗai ne watakila sai ka yi sujudu sahwi, in kuma a bayan liman ne ba mamaki ma a je liman ya ruku'u ba za ka ankara ba sai ka ji ana sujada, kai ka tsaya kana ta kallo kana ta abin. To shi yasa aka yi inkarin wannan. Don haka a yin sallah a wajen, in a ofis ne wanda yake akwai hotuna, a shi kansa rataye hoto abin inkari ne.